Bayyana nasarar da Gwamna Dauda Lawal ya yi a matsayin nasara daga Allah. Jam'iyyar APC a jihar Zamfara ta yi Allah wadai da gwamnan jihar Zamfara bisa nuna halin ko in kula ga majalisar malamai a jihar. Ministan ƙwadago na Najeriya Lalong ya gayyaci ƙungiyar ƙwadago bisa shirin suna yajin aiki. Shugaban ƙasa Tinubu ya naɗa Dr. Jamila Bayo a matsayin ministan matasa. Gwamnatin tarayya za ta yi duba kan alawus na ma'aikatan hukumar jirgin ƙasa. Gwamnatin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta musanya zargin yi mata ku. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, ga cikakkun labarun tare da ni Bashir Ibrahim Anka. An bayyana nasarar da Gwamna Dauda Lawal ya samu a kotun sauraron ƙararrakin zaɓe a matsayin wata nasara daga Allah. Bayanin hakan na ƙunshe a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun babban mai bawa gwamna shawara kan yaɗa labarai Nuhu Salihu Anka, ya kuma raba manema labarai a Gusau. A cewar sanarwar, hukuncin ba abin mamaki ba ne illa tabbatar da shawarar gamayyar da al'ummar jihar Zamfara suka yi. Idan dai ba a manta ba, an ayyana Gwamna Dauda Lawal ne a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamna da aka gudanar a ranar 18 ga watan Maris na shekarar 2023, inda jam'iyyar PDP ta doke takwarata ta jam'iyyar APC ta Bello Matawalle da ƙuri'a 65,750. Sanarwar ta bayyana hukuncin a matsayin nasara ga al'ummar jihar Zamfara, domin hakan zai ƙara wa Gwamna Dauda Lawal ƙwarin gwiwar aiwatar da ayyuka na musamman a jihar. Jam'iyyar APC reshen jihar Zamfara ta yi Allah wadai da sake fasali da tsare-tsaren manyan ma'aikatu da gwamnatin Dauda Lawal ta yi. Bayanin hakan na ƙunshe a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar, Malam Yusuf Idris, ya kuma raba manema labarai a Gusau. Wakilinmu Imrana Bashir na da ƙarshen rahoton.
Jam'iyyar ta fahimci cewa hukumomin da aka yi ko oho da su sun haɗa da Anti-Shari'a, Hukumar Koyon Alƙur'ani da Tajwidi, Shari'a Research, Hukumar Karɓar Ƙorafe-ƙorafen Al'umma, Hukumar Hana Cin Hanci, sai kuma Hukumar Kula da Makarantun Alƙur'ani da dai sauransu. A cewar sanarwar, jam'iyyar ta yi kira ga Gwamna Dauda yin ko oho na hukumomin bai yi la'akari da halin rayuwar fiye da ma'aikata 20,000 da iyalansu za su shiga ba. Don haka jam'iyyar ta yi alawadai da matakin, inda ta yi kira ga gwamnan da ya yi gaggawar mayar da hukumomin kafuwar shari'ar Musulunci a jihar. Imrana Bashir Sanda, Labarun Al'umma TV.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aminta da naɗa Dr. Jamila Bayo Ibrahim a matsayin minista matasa kafin tantance ta daga Majalisar Dattijai ta ƙasa. Haka ma shugaban ƙasa ya aminta da naɗa Mr. Ayodele Olawande a matsayin ƙaramin ministan matasa kafin tantance shi daga Majalisar Dattijai. Dr. Jamila Bayo Ibrahim matashiyar likitan lafiya ce wadda ba da jimawa ba ta riƙe shugaban ƙungiyar matasa mata ta PYWF. Haka ma ta riƙe matsayin babbar mai ba da shawara ga gwamnan jihar Kwara a kan muradun ƙarni. Mr. Ayodele ya kasance masanin farfaɗo da ayyukan karkara. Mr. Ayodele ya kasance masanin farfaɗo da yankunan karkara da kuma shugaban matasa a jam'iyyar APC. A baya-bayan nan kuma ya yi aiki da ofishin mai bawa shugaban ƙasa shawara akan sabbin abubuwa daga shekarar 2019 zuwa shekarar 2023. Shugaban ƙasa Tinubu ya kira ga waɗanda aka naɗa da su kasance sun yi abun da ake buƙata. Ministan ƙwadago na Najeriya Simon Bako Lalong ya ƙara gayyatar ƙungiyar ƙwadago domin sake zama a kan shirin ƙungiyar na shiga yajin aiki. Bayanin hakan na ƙunshe a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun daraktan yaɗa labarai na hukumar, Olajide Oshundun, ya kuma raba manema labarai a Abuja. Wakiliyarmu Khadija Sani Ibrahim na da ƙarshen rahoton.
Sanarwar da Daraktan Yaɗa Labarai na hukumar Olajide Oshundun ya fitar ya kuma rabawa manema labarai a Abuja. A cewar sanarwar, Ministan, wanda ya umarci sashen haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadagon da su shirya da tattaunawa tsakanin mahukuntan ƙungiyar ƙwadagon a ranar Litinin 18 ga watan Satumban shekarar 2023, cewa yana da muhimmanci a yi zama da ƙungiyar da gwamnati domin kawo ƙarshen duk wasu matsaloli domin kaucewa duk wani abu da zai kawo tangarɗa ga tattalin arziki. Lalong ya yi bayanin cewa gwamnatin Shugaba Bola Tinubu a kodayaushe za ta haɗa hannu da ƙungiyar ƙwadago domin karɓar ƙorafinsu bayan zama da kuma samun daidaito domin samun farfaɗo da tsare-tsare. Idan ba a manta ba, a baya ministan ya gayyaci ƙungiyoyin biyu bisa yajin aiki da suka shiga daga ranar 5 da kuma 6 ga wata domin dakatar da yajin aiki. Khadija Sani Ibrahim, labarun Al'umma.
Kuna kallon labarun ne daga gidan talabijin na Al'umma. Kafin mu je hutun rabin lokaci, ga muhimman kanun labarun. Jam'iyyar APC a jihar Zamfara ta yi Allah wadai da gwamnan jihar Zamfara bisa nuna halin ko in kula da majalisar malamai a jihar. Ministan ƙwadago na Najeriya Lalong ya gayyaci ƙungiyar ƙwadago bisa shirin suna shiga yajin aiki. Haka ma kun cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Dr. Jamila Bayo a matsayin ministan matasa. Idan muka dawo a kashi na biyu kuma, za ku cewa gwamnatin tarayya za ta yi duba kan alawus na ma'aikatan hukumar jirgin ƙasa. An bayyana nasarar da gwamna Dauda Lawan ya yi a matsayin nasara daga Allah. Gwamnatin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ta musanya zargin da ake yi na yi mata juyin mulki. A dakace mu.
Al'umma TV, Al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma.
Maraba muke da al'umma.
Barkamu da dawowa. Ministan sufuri Sanato Sa'idu Alkali ya ce za su bayar da muhimmanci wajen tabbatar da umarnin shugaban ƙasa akan duba da biyan alawus alawus na ma'aikatan hukumar jirgin ƙasa. Alkali ya sanar da hakan ne a lokacin da ya kai ziyara a shalkwatar hukumar da ke Ebute Metta da ke jihar Lagos. Wakilin Rabi'atu Lawal Adam na da ƙarshen rahoton.
A cewarsa, hakan zai ƙara inganta jin daɗin ma'aikatan hukumar da kuma ƙara masu ƙwarin gwiwa a wajen aikinsu. A cewarsa, ziyarar na nufin ganin an bunƙasa hukumar wajen zamantakewa, tsarawa da kuma tabbatar da tsare-tsaren ayyukan da ake kan yi kamar Lagos, Ibadan da kuma Kano zuwa Maraɗi. Ya ƙara da cewa ayyukan sufuri na daga cikin abubuwan da ke ƙara farfaɗo da tattalin arziki a duniya, ya kuma bayar da tabbacin gama aikin a ɗan ƙanƙanin lokaci. A nasa jawabin, manajan daraktan hukumar, Fidet Okhiria, ya taya ministan murna a madadin ma'aikatan hukumar a matsayin minista. Ya ce hukumar na fuskantar ƙalubale daban-daban wanda ya haɗa da rashin tsaro da fasa hanyar jirgi. Rabi'atu Lawal Adam, labarun Al'umma.
Gwamnatin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a ranar Lahadi ta musanya zargin cewa sojojin ƙasar sun sauke shugaban ƙasar mai ci Denis Sassou Nguesso. Hakan ya biyo bayan rahotannin da ke yawo mara tushe cewa sojojin na ƙoƙarin ƙwace mulki da ake na demokuraɗiyya a ƙasar. Ministan yaɗa labarai na ƙasar Thierry Moungalla ya bayyana tsoro da 'yan ƙasar ke ciki, inda ya bayyana labarin a matsayin labarin ƙarya. Don haka gwamnatin ta yi kira ga al'umma da su natsu sannan kuma su koma ayyukansu na yau da kullum. Tsoron yin juyin mulki a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo na zuwa ne bayan da sojoji suka yi juyin mulki tare da karɓe mulki a ƙasar Gabon. Da haka muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa jam'iyyar APC a jihar Zamfara ta yi Allah wadai da gwamnan jihar Zamfara bisa nuna halin ko in kula da majalisar malamai a jihar. Haka ma kun cewa ministan ƙwadago na Najeriya Lalong ya gayyaci ƙungiyar ƙwadago bisa shirin suna shiga yajin aiki. Shugaban ƙasa Tinubu ya naɗa Dr. Jamila Bayo a matsayin ministan matasa. Haka ma kun cewa an bayyana nasarar da gwamna Dauda Lawan ya yi A matsayin nasara daga Allah. Da ƙarshe kuma kun cewa gwamnatin tarayya za ta yi duba kan biyan allowance allowance na ma'aikatan hukumar jiragen ƙasa. Amma da yawan suka hidimar labarun, sai ne fassara na karanto, Bashar Ibrahim Anka nake cewa mu kasance lafiya.